Claim ne muke so a yi approving ɗin shi, don akwai wasu walkie-talkie ɗin da muke amfani da ita ɗin nan ta ce shi nake so a yi maza a gyara kafin dawo ki kuma kya iya duba su waɗannan takardun ko?
Allah ya taimaka.
Yawa.
To sai ka dawo. Allah ya taimaka.
Yawa.
Ya ki halafiya. Matsere za mu samu kuɗi. Matsere za reza mu samu kuɗi. Korau har da kai ma a kuɗi.
Oh, mun yan. Ku ji mun yarinya. Nan fa a nan fa ta zauna tana rantsa-rantsi da wallahi tallahi ta ita ba ita ba Bello. Wai kaga daga Bello ya zo ce yarinyar nan ta zo ta kama hanya ta fita. Shine har yanzu bata dawo ba, ta ma koma gidansu. Ni maimakon ma ta gaya mun. A taƙaice ma ni ban ma dai isa ba kurum. Ni ba kowa bace. Shikenan saboda su waɗancan Allah hore musu abin duniya ne ko ban da shi. Kai wannan takaici da ya aiki. A shaka ɗan zamani suke. Kai jama'a. To ni share man dan me ma zan share? Wani daɗi nake ji ne? Ga mijina ban san inda yake ba. Ga ita wannan ya ga yadda take so ta nuna mu. Yanzu dai dangin ubanta sun fi ni. To ni yanzu na san yadda zan yi. Ni irin wannan ɗiba albarka ba zan yadda da ita ba ko musƙalin zarati. Haba. Ha. To bari dai yanzu na san yadda za a yi.
Kuɗi su ne mutuncin duniya.
Zuwa daidai in baka labari kake cewa in je in gyara ɗaki za a ɗauko Azima. Ƙashe ƙasa ba za ta biyo. Dan wulaƙanci ma da ta ƙibin nashi sai kawai ta bar shi ta tafi rakiya ta wai ta tafi raka wata mata. To ina jin abin da kake faɗan nan na uwan nan ziga ya shiga kunnen yarinyar nan.
To idan da ba nufi na dama kiyayya nake gudu mata haddasa tsakanin da yar.
Za ta haddasa.
Ba ya ganin ta sufan mugane da ita.
Za ta haddasa dan ko yan nan furta ƙibin sa jiya. Ya zo yake gaya min yana cikin fushi.
Duk abin da ke faɗa miki ake yake kare ta.
Haka ne fa.
Kin ɗauke ni ni ban san abin da nake ke kika san abin da kike yi. Ni nake fita, ni nake harkoki da jama'a, ni san halin jama'a.
Haka ne.
Dan uwana ya gaban masa abin arziki walanta ita. Dan uwana ya gaban masa abin arziki balanta ita saboda shi kansa mugun hali ne ita balanta ta koya kuma a hannunsa kuma ita take koya masa. Inna na shi take mata.
A ta ɗauka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma wa alaikum salamu sanda zuwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Da na wani kallon ta dama gurin ka na zo ni. Yanzu kai dan kana takamar kai ne ka aifi ya. Sarkin yaya ai maka. Shine ka je ka ɗauka sa aka ɗauko yar ni ban isa a gaya mun ba. Da kurin yaron ta fita zance da yaron da wannan yaron nan gidan. Shikenan kuma sai ta da ita ko ma wani abu zai ɗauko ba zai ma zai gaya mun ba ko ni ban isa a gaya mun ba. Wai shin kai ka fi yan nan kai kaɗai ko ku tare muka aife ta? Ban gane ba. Ko ni ma din mai gida din da ya bata din da kake juya shi kamar da kake juya agogo ta kike ni ma din ita shine?
Wannan
Eh, shine fa dan uwanka ba ni ba. Ni gaskiya abin da kake mun fa ya ishe ni.
To wace ya aka ɗauko?
Azima.
Yadda ta ƙibin sa.
Azima. Azim me ke ga mu?
A'a Bello je shi kaɗai ya zo hakin sa ni da bana faɗa sunansa na faɗa.
Wani zance ne wannan? Ai da mu ta faɗa na Bello. Ni na faɗa.
to ko
Shi kaɗai ya zo ya ce bata biyo shi ba ta ƙeƙashe ƙasa bata biyo shi ba.
A'a a'a, kin gani da azahar ya je gidana.
Hajiya, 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 Hajiya.
Da ya je can gidan ya kira ta ya ce ta zo ƙofar gida daga suna zance. Yarinyar nan ko gyalen arziki ba ta ɗauko ba.
Kwantar da hankalinka, haukan talauci ne mun zauna.
Takalman wanka na ƙawahunta. Haukan talauci ai baka ci da ni mai arziki matsiyata. Kana ci da ni ne? Ci da ni kake yi? Me kake kullum dan uwanka ma kula mishi balle ni.
To ko tana shashen zamani.
Eh?
A'a, mai gida.
Shaye-shayen zamani? Ai kai ne mai shaye-shayen zamani wanda ba ta ga maka gaskiya.
Wallahi tallahi hauka. Wallahi ma hauka ce.
Ba ta gida, ta biyo shi.
Hauka me zan yi? Ai ni tawakkali gare na dogara ga Allah, kai ne dai ka dogara da wani abu, ban san ma abin da kake da kai ka dogara da kuɗi. Dan Karuna.
Wallahi dare take ba.
Mai gida, ai wannan duk zance bai taso na dariya ba.
To ni da ban ga yata ba, in ga ma gaskiya.
To kwantar da hankali.
In kwanta da hankali na, Allah ya kiyaye.
To kwantar da hankali.
Oh, ai ni ba abin da aka ga mu yanzu kullum abun kana so mu zauna lafiya in ga yata. Fakat magana gari. Arziki na rana da arziki.
Dan Allah Azima ta zo gidan nan.
A'a mai gida, ni kuma ai abu ya sake ni. Ni dai ga abin da yaro ya gaya mini jiya.
Ya kama ki amo.
Ya zo cikin ɓacin rai ya ce ya ta ƙi biyo shi. Kuma yanzu ta ce ma da takalmin wanka ya ta biyo shi.
Da takalmin wanka ta fita, kuma shi yaron nan gidan wannan dan na nan gidan shi ya kira ta suka je waje suke magana da azahar.
Dan Allah dan Annabi irin haukan nan ne da surutun ba kai ba gindi take yi.
Tun daga wannan bata komo ba. Haukan me zan yi? Ni tun da mijina bata ma ban yi hauka ba, ai yanzu ina tsammani ba abin da zai same ni ne.
Kin ga irin abin da nake gudu kenan.
Kaji.
A ɗauki yarinya wani yanzu haka ta bi wani ta fita.
Tabuwa. Ai ta ba yar iska bace in ga ma gaskiya. Ba mu da shi amma muna mun dogara ga Allah mu. Ba kai ba da ka dogara da wazo biya.
Ai tun da Bellon ma tun da yar ma mai yawo ce ma Bellon ya fasa.
Ya ai daman ba ta son sa, albishirinka, sai dai su yi zumunci.
A'a.
Daman ba ta son sa. To abin da zan gaya maka. Kana ji ko? Ni ba abin da zaka nuna mun. Ni arzikin ka bai daɗe ni da komai ba, kai ma bai kare ka da komai ba. Balle wani. Abin da zan gaya maka shine na gaji da halinka. Kana ji ko? Idan ƴata nake nema, duk inda ƴata take kurin ne ka nemo ƴatan kana so mu zauna lafiya. In ko baka so mu je mu zauna mu yi tone tone, to zan kai ka gaba. Don ni na gaji kaga yanzu na tsayi tun ma ban da baki gashi ka koyan baki ƙarfi da yaji. Na bar ku lafiya kuma ya taku can.
Mai gida, ka duba zancen nan da kyau. Wannan fa yaro ya ce ya je gidan nan jiya.
To shi ya ɗauko ta?
Kuma ya ce a ɓace ma rai ya zo, ransa a ɓace.
Ta ƙi ta biyo shi.
Ya ce ta ƙi ta biyo shi, kuma yanzu ta ce ma ƴan nan ta biyo shi wai da takalmin wanka ba.
Ko?
Ka duba zancen nan da kyau.
Sani, abin da ya sa na tara ku da kai da Lawan. Akwai wani matsala da ya taso wanda hakika ya bani mamaki kuma ya girgiza ni. Da farko oga ya nemi cewa Amina ta yi handling ɗin case ɗin nan, amma na ba shi shawarar cewa wannan case ɗin kamata yi a ce kai Sani shi Lawan ya taimaka. Wannan case ɗin kuwa ba wani abu ne, wato illa ko ta yarinya mai suna Azima.
Wannan kes fa?
Wannan yarinya ita nake da kudirin na aura. To amma abun baƙin ciki, na je gidansu na tarar da mahaifiyarta ta gaya min cewa wani saurayinta ya zo. Tun da wannan saurayi ya zo ake neman Azima ba a samu ba. Kuma ta je gidansu, ta je wajen su iyayen shi wannan yaro mai suna Bello. Ka fahimce ni ko?
Yasa. A wannan a wancan gwa take wa?
Yarinyar tana unguwar Tudu.
What? To yanzu ya za a yi?
Ai abin da nake so ka yi, kamar yadda na gaya maka shi oga da ya nemi a ce ita Amina ta yi bincike akan case ɗin. Ba na buƙatar Amina ta yi, na gaya masa. Wannan case ɗin case ne wanda ya kamata ni ina da confidence a kanka. Duk inda za ku shiga, kuna ji na, ku shiga, ina buƙatar lalle lalle wannan saurayin da aka ce shi ne ya je zance wajenta, kuma har aka je gidansu, wai ake cewa su wai yarinya ba ta wajensu. To mu je yarinya ba ta wajensu. Ku lalubo min yaron in an kawo shi nan, shi sunan shi Bello.
Wannan yaron Bello ko?
Eh, yana nan ɗan siriri da shi da ɗan gashin baki zagaye haka, irin ka sa ko ne?
Irin sabon ustazu.
Yawa, to sabon Ustaz. Ya zagaye haka, hancin shi kamar karan sigari. Shine mutum na ƙarshe da ya je sallama da ita a gidansu. So da haka dan aka same shi duk inda ya kai ta zai yi bayani.
An same.
So da haka ba na so, eh, ɗan siriri ɗan zagayen gemun shi haka da gashin baki da gemun sa.
Siriri kace mai ɗan
Ɗan dogon hanci kamar sigari na gaya maka haka yake, yana ɗan tsamin muri da shi haka. Yanzu aka mara gurin yunwa ne ɗan banza. Amma ku nemo min shi duk inda yake, kuma Allah in ba so kuke mu ɓata ba.
A haba ya wannan ai
Awa 24 na baku, duk inda ya shiga a garin nan a nemo min shi ka kusa shi.
Oga an gama.
wannan ka kwantar da hankalinka, insha Allah wannan an gama. Kafin ba wannan lokaci insha Allah za mu kawo shi nan gurin insha Allah.
So yanzu na confidence ina is on you.
Kar ku bani kunya.
Insha Allah ba za mu baka in Allah ya.
Insha Allah babu kunya.
A je kawai fara aiki.
Yes sir.
Okay. Wai ta ɓata.
Matsore za mu samu kuɗi. Matsore za mu samu kuɗi. Korau har da kai ma kuɗi.
Yawwa, dama zaman jiran ka nake.
Alhaji, ai ban zo da labari mai kyau ba.
Me ba kuma?
Wallahi abin ba a cewa komai.
To mene ne?
Ai sun kama Hajiya Laila.
Rela kuma ko dai reza?
Billahi lazi sun cafke ta. Tuni sun yi awon gaba da ita.
Wadala ba na irin magana ke mai.
Wallahi na gaya ma, jami'an tsaro sun kame ta.
To faɗa ta yake nan.
Anya kuwa?
Faɗa ne.
An fa.
A'a. Kar ka ji komi, sai dai kawai mu je wata harka. Ba wani abu.
Ai shi kenan.
Ba na abu, kawai ka kwantar da hankalinka. Ni na san dai watakila faɗa ne kuma ka san.
Da billahi lazi kar ka ji inda gaba na ke
Kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah, kai.
inda ka san yaƙin Badar ake a nan ƙirji na haka nake ji.
Kai, a ka kaka da kaka da kai abin da ke damuna da kai tsoro ne kake. Eh, kana tare da ni ma abu. Mu ne manyan ƙasar nan. Mu ne 'yan sandan ƙasar nan. Mu ne sojan ƙasar nan. Mu ne 'yan siyasan ƙasar nan. Mu ne kowa a ƙasar nan. Dukkan wani mutum. Da Allah mana labarin ka gane ko? Za mu tafi na wancan gidan da za mu je. Kawai za mu tafi. Kawai za mu tafi. Ai na san watakila ka san makota ba za a rasa ɗan hayaniya ba.
Ka kwantar min da hankali na.
Hajiya, abin da nake so ki gane, da Allah da Annabi ki ba mu haɗin kai, ba wai mun kawo ki nan wajen ba ne don ko a ci miki mutunci ko a musguna miki ba. A'a, kawai ki san aiki ne da ya shafi cewar lalle mu zo da ke wajen nan don ga miki amsa mana wasu 'yan tambayoyi. Da Allah wai zan tambaye ki, a garin nan wane ne mijinki?
Cin mutunci na nawa? Cin mutunci ai kun gama min shi. Me na yi? Wa na kashe a garin nan? A tozarta ni, a zo a sa ni a gurin nan, a ci min mutunci kuma yanzu a cewa ba nufi ake a ci min mutunci ba. Wane cin mutunci ne i wuce wannan?
Duk ba ta kai mu da haka ba Hajiya. Ai dan ko muke inda ba kwana ai albashin ma ba za a biya muku ba. Amma abin da nake so ki, da Allah da Annabi ki ba mu haɗin kai da tambayar da za mu miki. Kuma kin san ba kullum ake kwana a gado ba. Ba ki taɓa tunanin za ki zo wajen nan ba. Amma yanayi ne na rayuwa. Ki dai haɗa kanki kawai ki ba mu amsa duk abin da muka tambaye ki. Kawai ki gaya mana kina da aure ko babu. Abin da nake so Hajiya ki gane, a yayin da muka zo gidanki ba mu ga alamun akwai wani a gidan ba, shi yasa muke so mu tambaye ki ko mijinki ya yi tafiya ne, sai mu san irin abin da ya kamata. Ai ba wani abu ne.
Ke kuma an tambaye ki kin tsaya kina wasu maganganu daban. Ki ba mu haɗin kai mu ji maganganun da muke so mu san abin da muke nema.
To ba ni da miji.
Wannan abu ba wani abu ne da zaki damu. Yanzu kin ma bayanin cewa ba ki da miji. To da Allah da Annabi, ya aka kika samu wannan motar da kike hawa a garin nan? Wani irin aiki kike yi?
To yanzu duk mutumin da aka gan shi da mota sai an bincike shi inda isiya? Sai an bincike shi da aiki.
Hajiya, kin ga Hajiya, in muna miki tambayoyi amma na ga kin ɗauka abin da wani haka. Abin da nake so ki ba mu haɗin kai, amma tun da abin ya kai haka, Sani, da Allah ai mata sakace, ina ji akwai wani abu da ya toshe mata kunni in an mata magana ba ta ji.
Sir. Yes sir.
Je ka. Kin ga Hajiya, kin ga kafin ya dawo wannan tsakanin ni da ke ne. Da Allah da Annabi, gaya mana wane ne abokan wannan hulɗa naki.
Sir.
In ba za ta gama da mu ɗauko wuta a sa a jona mata tukuna, mun san ta faɗi gaskiya ta juya. Dan ta ga muna lallamin ta ne shi yasa duk take wayannan rangabe rangabe.
Yanzu ba amsa? Sani, a cire wannan kululu, ina jin shi ya ja ba ta ne.
Yes sir. Yes sir.
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Tsaya, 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 tsaya. Ya dai Hajiya? Za ki iya gaya mana sunansa yanzu? Ya aka kika samu mota? Ko akwai har yanzu abun bai fita ba ne?
In bai fita ba a fitan mata da shi.
An faɗa.
Okay. To, za a gyara zaman ki, gyara zaman ki, zauna sosai ba komai. Wane ne?
Ogan ba ta faɗa ba a maida ita.
Yaya aka yi? Ko yanzu ba kya magana?
Ba ke ji ne?
Ana miki magana ba za ki ba mu ansa ba ko kuwa?
Alhaji Sufa.
Alhaji Sufa.
Yes.
Assalamu alaikum.
Come in. Wa alaikum.
Wannan sir.
Morning, how are you?
Alhaji, bismillah.
Morning, how are you?
Allah mai ga Alhaji Sufa ɗin mun zo da shi.
To, Alhaji, barka da zuwa.
Alhaji. Ina lafiya.
Ina gajiya, lafiya, lafiya ƙalau.
Lafiya ya harkoki? Ya aiki?
Aiki da godiya.
Ya haƙuri?
Sai ma'aiki wallahi.
Madalla ya fama da aiki.
Wallahi da godiya. Ya sanyi sanyin nan?
To sanyi alhamdulillah.
To, madalla.
Ana sannu.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Yalla bai, mun sami Alhaji dai mun yi mishi 'yan tambayoyi haka game da wannan kes ɗin da ke hannunmu.
To,
To amma abin ya ci tura, shi sa na ga ya dace to mu zo da shi wajenka don mai yiwuwa ko ka sa baki ko?
I see. It's all right. We'll stay outside. Let me see Alhaji.
House.
Thank you. Alhaji Sufa.
Ranke dai.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Wato, Alhaji, abin da sa muka kiran ka nan. Wato dai kowa da ya san matsayinka dai a garin nan ba matsayi ne wanda yake ƙaramin matsayi ba, kuma ba matsayi ne na talaka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata a mun sa muka karrama ka. Saboda haka muke son to Allah abin nan in ka san wani abu a kai muna so ka ba mu cikakken bayani. Saboda kaga yanzu idan ban ba da bayani wanda yake ya kamata mu faɗe shi ba, abin ba zai kyau ba. Shi sa muke so ka tsaya ka gaya mana gaskiya cewar abin nan ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kaga za mu samu za mu yi ɗora daga sama. Eh.
Wannan yaron mara kunya ne.
Na'am.
Akwai abin da yake tsakanina da shi yake nema na da sharri.
Na'am.
Shi wannan yaron shi yake son yi min sharri. Amma ni na san kowa zai iya faɗan halina, ba za ka taɓa samun wani mugayen hali tare da ni ba.
Na'am.
Inda duk ma mutumin banza yake ni mai nuna shi ne a ce gashi a kama shi.
Yawwa.
Kuma ni mai yaƙar mutumin banza ne ni.
Haka ne Alhaji.
Kuma banda abokin mutumin banza daga dattijo sai saraki sai masu mulki.
Yawwa, to Alhaji abin da ke so da kai.
Sai kuma masu hali iri na.
Yawwa, ina zuwa Alhaji, ana ɗan minti biyu. Wato kaga abin nan idan har
Yaron nan har rashin kunya ji har gida na mai rashin kunya.
eh to ai ka san sha'anin yaran zamani da sha'anin aiki.
Babu abin da yake so banda ya ga tonon asiri na.
Duk wannan ba za ta taso ba. Abin da ke so da kai Alhaji, kaga yanzu a wannan mara da muke ciki, idan har ka tsaya ka gaya min gaskiyar, kaga daga ni sai kai. Idan ka tsaya ka gaya min gaskiyar abin nan yanda ya faru da kuma abin da ya sa aka yi wannan, to ina iya shiga kicin kicin ruwan tsaki in ga abin nan ba a da kai ba, na kare ka. An sallame ka daga wannan magana zama baka ciki.
Alhaji ko wani na turo na san za ka kare shi ba ma ni ba, wani na turo ba za ka kare shi.
To ai na sani ai, ai na sani. Na ai to me yasa na kiran ka?
To kuma zan amsa abin da ban yi ba in ce na yi dan ina son a kare ni.
Alhaji ba haka ba ne.
Akwai kare ta wuce ban yi ba, ban san kuma wani abu aka yi ba.
Ina zuwa Alhaji. Ina zuwa. Za ka su yaran da muka kama. Sun kiran sunanka sun ce kai ne ka ba su wannan abu. Inda ba a yi haka ba, ai ba za su faɗa ba. Kuma abin da nake so yanzu idan ka faɗa min gaskiya cewar abin nan ni dai wannan abu ga yanda yake, ga yanda yake.
Sunan da kin yaran ma da su da shi wannan yaron yake faɗa sunan kin wanda aka kama ni ban ma taɓa jinsa. Jinsa ma ban taɓa yi ba. Sunan da kin ma da suka faɗa baranta in san wani abu an kama wasu mutane wai da mota. To mota ne an kama su da mota kuma me bayanin baya kenan.
To ai Alhaji ka san ruwa baya tsami an ce Hausawa sun ce ruwa baya tsami banza.
An kama su da mota to kuma bayanin mene ba kuma ina ran zancen an kama mutane.
Ruwa baya tsami banza. Ka san mutum dan ya raƙin ka har kawai ba zai ce wani ne zo yi ma abu kaza ba.
To alherin ma sai mai sharri. Alheri alheri don duk duniya na wanda kike wa alheri shi zai maka sharri.
To ai alheri ba zai zama
A daga alheri sai a ce a shi kenan sai a kuma juya sharrin a juya alheri ya zama sharri in ma na yi.
ba haka ba ne Alhaji. To abin da Alhaji tunda na yi ne ka yanzu na yi ma bayanin cewa in ka faɗa min gaskiya ba abin da zai baka na kai.
Wai yaran nan wanda cewa na ba da wai mota za ta kai miliyan 3 ko nawa ne ko nawa ne. To ya zan ba mutum miliyan mota miliyan 3?
Yau Alhaji alheri ba ai ko na miliyan 1000 ne sai ai.
To ma imani in ma alheri ne alheri.
Alheri miliyan 1000.
Wala kuwa.
Miliyan 1000 sai ai alheri. Alheri baya cewa sai wani sai wani.
Wala kuwa. To amma to me bayanin wai bayan alherin ne? Akwai wani bayani na wanda ni ba zan bai kaza ta faɗan ba? Ake ɓoye ɓoye?
Abin da ya sa wato wannan motocin da ko da sun ma bayani ai motoci aka ce a shigo da su.
To.
Wajen guda 24.
Eh.
Da aka shigo da su to shine muna cikin bincikenmu sai muka gano cewar motocin nan ba mu gane ta yadda aka shigo da su ba. To shine a cikin hakan sai yaran da aka bai motocin suka ce ai ga wanda ya ba mu nan wannan motocin kyauta. To shine muka ga su wannan yara ba sa aikin anini, ba sa wani abu wanda yake za a ce yau sun samu miliyan 1 ko sun samu 100,000 nasu. To aka ce sun samu wannan mota. To yasa muka ce to ya aka yi aka ba su wannan mota, ya aka yi har wani connection naku ya kai ka ba su mota? Mun tabbata za a maƙotanka akwai wanda ba su da keke.
To idan kuka ga motocin ba su dace da su ba, talauci ne dace sai ku karɓe motocin kore su.
A yi ba san abin da ka ba su ba.
A ba to ba na dama ba ni ba ne. Ku karɓe motocin ku sa su a bitar mun ma.
To yanzu Alhaji tun da dai abin nan na ga ya ci tara, ka ƙi ka gaya min gaskiya ni tsakani da kai ne ba. Ka ƙi ka faɗa min gaskiya abin nan yadda ya faru. Saboda haka zan kiran su. Na kiran su kuma sauran magana ko za ta tsakanin kai da su.
Salamu alaikum.
Aminu alaihi salam.
Lami, gurinki na zo.
Na'am. Sanda zuwa.
A babu zancen sani da zuwa. Dama ƙyale ki na yi biyo ki na yi.
In to me?
Za ki je ki nemi surutai marasa kai marasa gindi.
Me kike nufi da wannan?
Me kike nufi da yarki? Mijina ko nan baki labari. In ma da sa hannunki a cikin in ma da wani abu da aka zo aka tafi da Alhaji, to wallahi tallahi ki shaida. Ki kuka da kanki in ma da hannunki a ciki. Yanzu me kike nufi? Kina nufin yarki mun san inda take? Nufin ki kenan? Je kin goge ni a gida. Ne shiru na haɗiye to maganar Kano jikar kanwa na biyo ki har gida.
Malam Bello, abin da nake so da kai, ka ba mu haɗin kai. Duk 'yan tambayoyin da muke buƙata ka gaya mana. Ba wai wani abu ne wanda in mun kawo kana ko za mu mintsine ka ko makamancin wannan. A'a, a'a, kawai muna so ka gaya mana ina ka kai wannan yarinya. Mahaifiyar yarinyar ta ce kai ka je zance wajen ta. Kuma tun da ka je zance wajen ta har yanzu neman ta ake yi. Ina ka kai ta? Ni matashi ne irin wannan ɗabi'un duk muna ciki. Ka saki jikinka ba wani abu.
Ai ni abin da kake bani mamaki. Ni dai abin nan dai da na gaya ma. Ka ga yarinyar nan muna tare da ita. Sai wata mace ta zo ta ce wai dan Allah ta zo ta raka ta wani waje. Wata tana nan wata fara siririya.
Dakata, ba na so ka raina hankali. Na nuna ma cewa wannan al'amari kayi na yi ne. Ina ka kai yarinya kawai shine mafi ala. Ka gaya mana da a ji a ɗauko sa. Na san in ana irin wannan ko ka ɗan kai ta, ka san ni ma ka dai gane na ka dube ni, ni ma matashi ne kamar ka. Ka ba ni haɗin kai ka gaya min ina aka kai yarinyar nan. In kana jin kunya ka je ka ce ta taho, mu ka gaya mana sai a ji a ɗauko. Menene me za ka damu kanka?
Ka ga ina son yarinyar nan ba abin da yake wani abu da zan sa ta a cikin halaka. Wallahi tallahi kamar yadda na gaya ma ɗin nan muna tare da ita wata mace ta zo ta ce ta zo ta raka ta wani waje ƙarshen.
Ji mana, abin da yake so nuna maka ba ruwana da magana wai wata mace. Ina ruwana da wata mace, ina tambaya ka ina ka kai yarinya Azima. Uwarta ta zo nan da kuka cewar saurayi ko ba kai da ɗan gidan Alhaji Sufa ba, kuma sunan ka Bello. Ka je ka yi zance da ita kuma an yanke hukuncin cewa Alhaji Sufa ɗin da kansa ya ce ta koma gidansu. Kai ne kuma za ka zo ka ɗauke ta ka kai ta gidan. Ka kuma zo zance kuma ta ɓata kuma ka riƙa cin wata yari wata mata wata mata ka mai da ni wani bakware mana. Kaga abin da ke so nuna maka ka bani haɗin kai mi bayani magana fulla fulla abin da nake so a wajenka ka gaya mu ka dan kaƙi ina da waɗanda za su sa abin da duk kake tunanin ka ɓoye mu za ka gaya mu kana jina kuma ba na look abin da nake so ba wai ba na so kaga ka sa ma na yi ma magana na ɗan hayyace ka ka saki jikinka. Kaga ka bani haɗin kai ka gaya mu abin da ke son sani ina ka kai wannan yarinya. Faɗe ne naka cika duk abin da muke son yi shine namu. A abokanci nake ma magana nan.
Kai matashi, ni matashi.
Ai.
Ina da kana ji, ina da waɗanda in ka kwan dubu kana haɗa su da Allah ba ƙyale ka za su yi ba. To ba na so in kira su, gara ni da kai mai maganar nan. Amma yi mun bayani, yaya ina kai ta?
Wallahi wallahi yallaɓai, kamar yadda na gaya ma ne, wallahi tallahi muna tare da ita, wata mace ta zo ta ja ta, amma
Abin da nake so nuna maka, ba na son ka riƙa sha da ni mace mace. Ni ma barikin nan na yi ta bakin gwargwado. Abin da nake so ka gaya mun, ina aka kai ta kawai. Na riga na san ko ɗan guest house ɗin nan ka je ka kai ta. Abokina, eh? Ni na ɗauke ka gan abokina, eh? Hular ta dame ka na hular? Eh? Menene?
Allah dan taimaka min ko ɗan ruwa ne in sha. Kun ga.
Kai, ba ka kawo wani shi. Na duk wani bayani zan maka don ka fahimci cewa ni na ɗauke ka aboki, duk abin da nake so ka gaya mun, ba don kai so ba na so a mummola ka. Abu mai sauƙi ne za a canza maka manni. To amma na nuna ina ma magana, amma kana nuna ka rena ma.
Wallahi wallahi tallahi.
Me za ka riƙa wata magana wata mace? Kaka. Ba na son wani look. Ko da muna samun irin mu tambaye ku tsakanin da Allah, ba ma so mu jigita ku, amma sai ku zo dole sai mun jigita ku. To za mu jigata ka yadda ya kamata. Ni za ka ma rena mun hankali ka riƙa gaya mun wata mata? Na ruwa da matarka.
Wallahi tallahi. Wallahi ya gaskiya na gaya ma.
Gaskiya banzan ka, ka gaya min inda take kawai. Shikenan, bari.
Yalla bai.
To menene?
Wallahi tallahi kamar yadda na gaya ma ɗin nan. Wata mace.
Sani!
Ya sa yalla bai.
Lawan!
A sani.
Ayo. Ai, abin da banza har ya samu damar sa hula. Ya mutane a wurin nan. Oga, haufa ya gama.
Yanzu abin da yake so?
Ya gama ai an samu biyan buƙata?
Lala, wai yana gaya mun wata mata, ni kuma ban san wani yare yake ba. Ku kun san kun fi ni.
Za ka faɗi gaskiya ko kuwa?
A'a, tsaya, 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 tsaya,
Mike tsaye, mike tsaye, mike tsaye.
Hold on.
tsaya, tsaya, tsaya Lawan.
Hold on. Excuse me, kai.
Bello, ni na gaya ma ban fahimci yaren da kake ba, ni wata mata yake ce ba, ni kuma ban gane wace ce wannan mata.
Wace irin mata?
Wallahi tallahi yalla bai.
Saboda haka da Allah, ku tambaye shi wace mata ne.
Na mara shagu.
Jimana, ka san ni? Ka taɓa gani na?
Gaya masa gaskiya.
Abin da nake so da kai, me sunanka?
Eh?
Me sunan?
Bello.
Zauna mana, zauna sosai.
Zauna, ka zauna, ka zauna, zauna.
Zauna mana, zauna, zauna, zauna. Zauna, zauna.
Ba wai zance ne shi ke na tsaya, Sani.
Yes, sir.
Gently, gently. No, zauna, zauna, zauna.
Zauna, zauna.
Kai, Bello kake ko?
Eh.
Yanzu bari in je office in dawo.
Ina tausayin ka.
Sai ku mun bayani in na dawo.
Okay, sir.
Yalla bai.
Kai.
Yalla bai.
Kai, zauna.
Kai, zauna.
Da na ƙasashen waje. Kantin Alhaji Ismaila Umar Idris da ke nan ba shi da kasuwar Sabon Gari, kantuna masu kallon bata, ya tanadar muku da mashahuran fina-finan Hausa masu cike da ban dariya da nishaɗantarwa da soyayya da rikice-rikice kamar.
Motar nan, a'a, kai ne ka siya ko kuma akwai wani hanya ne da ta zo maka? Ka san yadda ƙasar tamu take a yanzu.
To, wace irin neman rena min hankali kake yi? Yaya sayanta ne ko kuma a'a akwai hanyar da na samo ta?
Ka san akwai abokan arziki.
Eh, tunda akwai yadda ake zuwa a samu.
A'a, abin nufi akwai abokan arziki. Yanzu in kana zaman lafiya da mutum kuma komai naku ya zo daidai ko kuma abu harkar ta business naku iri ɗaya ne, dan ya baka ai bai laifi ba.
To saboda haka kenan in dai abokin business ina ne har ya ɗau mota ya bani, dan ba wata maganar wai tambaya ta ko ni ne bani ko kamar ni ne na saya.
To kana nufin bakan aka kenan?
Ni na rasa ma abin da zan ce.
A'a, wa'ani so nake dalili abin da sa satin da ya wuce akwai wata mota da aka kama irin wannan wanda muka samu muna so mu kare dukkan wasu movements nashi da abubuwan da yake dan kai ya faɗa hannun ɓata gari. Da muka tsaye da shi irin wancan mace da Allah annabi kai mana identifying din motar nan, motar nan ta kashe ko kuma a ta aminin ka ne ko kuma ya dai ta kasance ta zo hannunka. Abin ya ba mu haɗin kai ya nuna mana ga abubuwan da sai ya riƙa mana posing kaza kaza kaza, amma daga zance investigation namu ya zama deep sai kasance sato motar yayi. To kaga kuma mu muna so irin ku mun riga mun san ku, mun san irin hada-hadar ku, amma kaga in muka
Saboda haka kake tsammanin cewa ni ma sato ta ne.
wa zai ce ka saci wannan mota?
To,
Eh? To da Allah ina ka siyo ta?
a kamfani.
To da Allah kowane kamfani ne?
To ai yana jikin takardar.
Karɓa mu gani.
Alhaji Koro, wato bai kamata mai ja in ja ba. Abin da ya sa gana akwai kaga ba aikin mu, aikin mu ne jami'an tsaro. To akwai abubuwan rahotanni da aka samu game da waɗannan motoci. Kuma motocin nan guda 24 ne. Kuma ga dukkan abubuwan da muka bayanan da muka samu a cikin 24 nan, kai an baka guda biyu.
To shikenan, tunda yake kun san an bani, dan me kuma kake nema in baka bayani? In dai har kun san an bani, to me kuma kai ya rage ka nema tare da ni?
A dalilin da ya sa wai ko da zai kasance ƙahar aka yi maka, kai baka cikin mutanen nan. Kaga za ka iya bayani.
A tunda ka san dai ni ina da kuɗi. Eh?
Ina jin.
Kuma ka san ina da ikon da zan mallake ta. To dan ina ganin babu wani dalili da zai ce ƙahar ko kuma wani abu a tare da ni.
Alhaji Koro, kan mai haka kai. Kai da kace min ka siyo ta, amma takardun motar nan fa kamar yadda na gaya ma ba fa sunan ka ba ne.
To, abin da nake nuna ma, mota yanzu za ka iya siyo ta da sunan mutum huɗu. Wataƙila kafin ta zo kan wurinka zai iya zama na mutum biyar. Ka siyo ta a wajen Ahmad, Ahmad zai iya siyo da Kabiru, Kabiru ya siyo da Lukmanu, Lukmanu ya iya siyo da Korau. Saboda haka iyakaci kowanne wanda ka siya ka ga sunansa a kai.
Amma
Ya danganta, ruwana ne in na ga dama in je in yi canjin suna, ruwana ne in na ga dama in bar ta haka har iya lokacin da na ga na samu damar zuwa canjin suna. Amma ban da haka takardu na tare da ni, ga dai kawai takarda an sayan ma. Shikenan.
Alhaji Koro, to kaga abin da kusan bana so ya faru shi ya faru yanzu. Motar tun nan dai da muke zargi a kansu, kai da bakinka yanzu baka aka yi ko sai da farko ka ce mun baka aka yi, kuma yanzu ka zo ka ce mun sai aka yi. Takardun nan kuma bai nuna cewa motar nan sai aka yi ba. Yanzu ya kake so in wannan al'amarin ya kasance?
Abin da nake nuna ma, ni baka ji a bakina na ce ma siyo su ne ba, baka ji a bakina na ce ba na kai ba, sai dai in nema kake ka cusa min magana da ban faɗa ba.
Shikenan, duk dai wannan abu bai nisa ba. Yanzu tashi mu shiga ciki.
Alhaji, mun tambaye ka gaya mana gaskiya, ka ƙi ka gaya mana. Za mu yi dilin da kai yanzu a nan, ba abin da ya dame mu. Abin da muke so da kai, ka gaya mana gaskiya detail ɗin maganar nan. Kai mana rufa-rufa game da motocin nan. Waɗanda ka je ka raba kyauta, akwai mace daga ciki da muka samu mun kama ta, ta ce kai ka bata mota. Ka gaya mana gaskiya da aka waɗannan motoci suka fito daga gurinka. Idan kuma ka ƙi, za mu yi dilin da kai a nan gurin.
To
Tunda mun bi ka da lumana, ka ƙi gaya mana gaskiya.
To ni ba ni mai
Nan ba gurin rufi ba ne, ina nuna maka.
Kai, kwantar da hankalinka. Mutum nawa ne bai mota? Kuma dan na bai wani ya sayar da wata mace mota ko ya ba wani abu ta samu mota kuma shikenan sai ka zo ka
Yanzu akwai wata Hajiya Reza, kai ka bata mota. Ta ce kai ka ba.
ni haɗa ni haɗa da wata jareza.
Baka san Hajiya Reza ba? Baka san ta ba?
Wani ka ƙi ka bari in magana.
Mu za ka gaya cewa baka san ta ba? Ka tuna fa cewa gurin hukunci fa kake nan ba? Ka ce wa baka san ta ba?
Ka saurara ka ji.
Alright, za ka san ta.
Me ka
Idan mun zo da ita nan za ka san ta. Idan mun zo da ita za ka gaya mana.
Rufin asiri kai ka fita daga cikinsa, kana da shi amma ka fidda kanka. Irin lokacin da muka bata a nan muna muka tambaya, ya kamata ka amsa mana akan abin da muke maka tambaya. Amma har yanzu kana son ka nuna mana cewa kai ɗin nan baka da laifin komai, abin da muke binciken ka da shi sharrin muka yi maka.
To ka zo a ni ba komai shari ba, zato ne.
Amma kafin ka zo nan muna da komai a hannu, in muka ɗauko wasu abubuwa muka fara labarta maka su za ka yi mamaki. Amma tunda hakan ne ka tsaya akan haka cewar baka sani ba, ina zuwa ka tsaya akan cewar baka sani ba, ka gane mu za mu bullo maka da wannan hanyoyi wanda za ka kama kanka da kanka ka amsa wannan abu da bakinka. Ka fahimta?
Zina, Alhaji, abin da nake so da kai.
Yes. Sani?
Wala, Ogasa.
Yeah. Is he
Lafiya lau.
Welcome, sir.
comply?
Ya ki gaya mana komai, oga.
Oga har yanzu bai yi admitin ba.
Alhaji, ba na so wato ɓata ma lokaci ko ka ɓata mana aikinmu. Abinda kawai muke so, mun samu wasu bayanai wanda muke so ka tabbatar mana. Wannan waje ina so ka gane ba wai an kawo garin a tozarta ka ba. A'a, bayanan da aka samu ne.
To tozarta ta wuce ɗauri.
To yanzu magana duk bata Taurara ba wani kar a jadiya.
Akwai tozarta ta wuce ka ɗaure ɗaure ni?
Hajiya Reza ce mana bayanai wanda sun ba mamaki da jin cewa kai a matsayin da ake ganin ka a garin nan kai wani ne ka bata mota. Bayan mota ta tabbatar mana cewa yayanka Salihi da ka ba da shi aka sha jininsa. In baka manta ba, mun taɓa zuwa, ni na da kaina na zo zan ta neman wasu ƙarin bayanai don a taimaka A sami hanyar da za a gano batan dan uwan naka. In ka manta ni ka ba ka nuna maka ban haɗin kaiwa, to mun tabbatar cewa wannan dan uwa naka kai ne ummar aba'isar da ya salwanta, ka ba wa dodon ku ya sha jininsa don biyan buƙata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To abin da muke so
Yau dan ina da arziki ka zo ka dube ni ka ce ina da wani dodo.
ba ka da shi. Alhaji Suba, muna da cikakken bayanin mu'amalolinka. Tuni mun riga mun tabbatar cewa ranar Lahadi da kai tafiya ƙasashen Turai, mun samu cikakken shaida wanda ba wani maganar musu. Yayanka Salihi, kai hanyar salwantar da rayuwar shi. Kuma in baka manta ba, bayan ka dawo an nemi kai bayani ma ka taimakawa jami'an tsaro ko a samu wata hanyar kafa da za a taimaka a nemo wannan inda wannan dan uwa naka yake, amma ka wani shagulatin bangaro kai baka damu da wannan ba. Saboda ba na so ka walar da mu, ka walar da kanka. In ka ba mu haɗin kai, za mu baka haɗin kai. Hajiya Reza dai in baka sani ba tana hannunmu. Korau yana hannunmu. Bagaye yana hannunmu. Sauran mutanen ka gaba ɗaya ku biyar ne, da sauran wanda bake tunanin ba su hannunmu suna hannunmu. Kayan waɗannan abubuwa da ake faɗa, ka yadda ko baka yadda ba? Kar ka ɓata kanka lokaci.
Yaro, ba ku san tsakanina da wannan ba.
Me tsakanin ku da shi?
Ɗana ne.
Ya ga zama ɗanka aiki ne ya haɗa mu da shi, mai gidana ne, ba abin da za ka gaya mu.
Ɗana ne wannan.
To idan ɗanka ne ya ce ka je ka aikata laifi?
Ba laifi na aikata? Na aikata laifi?
Dan saurara, me magana ka?
Jinan Alhaji.
Eh?
Me magana ka?
Magana ta ka sake ni mai magana. Kawai. Ai, kusa da kai ne ko? Ka san dai ba zan maka layin mata ba. Sake ni mai magana, kwance magana.
Je shi, ina zuwa.
Allah da Allah ku yi haƙuri. Allah. Ayyo.
Bello.
Da Allah ku yi haƙuri.
Ai abokina ne, ka gane ko? Na zauna a hira za mu yi da kai kuma an gama. Za ka
Kun gama abubuwa duka yanzu kawai
Dan Allah.
gaya mun gaskiya inda abin suke faruwa?
gaskiya muke so ka gaya.
Wash, jimana.
Wallahi.
Jimana, ina wannan yarinya take? Jimana! Magana kan ni za ka yi wani lambar iska.
Ai Allah na. Da Allah da Annabi. Da Allah.
Gaya mana gaskiya.
Ni za ka yi wani lambar iska ina tambaya kana wani abu na.
Wash.
Gaya mun gaskiya ina take? Jimana, ba share gumi za ka yi ba, saurara. Ina wannan yarinya take? Za ka gaya mun gaskiya?
Ka daina wani washi washi, ka gaya mana gaskiya ka huta da waɗannan duk abubuwan.
Wallahi tallahi kamar yadda na gaya yalla bai. Wallahi na gaya masa na ce muna tare.
Me ka gaya yalla bai nan?
Jimana.
Wallahi wata
Kai, hold on. Ka so ne maka magana? Wannan yarinya da kake zuwa wajen ta zance, ina take? Magana tana wuri kaza. Kawai period. Zan ƙyale.
Shi kenan duk waɗannan wahalhalun da baka sha su ba.
Za ka gaya mun ko kuwa?
Ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci.
Eh?
an gaya ma.
To faɗa mana.
Allah. Allah Allah bai kai haƙuri, zan faɗi gaskiya.
To gaya mun.
Wallahi zan faɗi gaskiya dan Allah.
To faɗa mana gaskiya, ai ita muke jira dama, ita muke son mu ji.
Wallahi tallahi na riga na faɗa wa yalla bai. Wallahi Allah ku haƙuri.
Na saka
Da Allah wallahi ku yi haƙuri. Zan faɗa.
gaya mun. Zauna, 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 zauna.
Zan faɗa.
Zauna, zauna.
Tashi ka zauna.
Shiga shi. An taɓa kafa ka ne?
Eh?
An taɓa kafa ka ne? Zauna, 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 zauna. Bello. Azima, ina take? Ji da barbashin mutuncin ka ido na kar ka sake zube. Ka ji ko? Da barbashin mutuncin ka ido na kar ka sake zube.
Ba a ma fara ba fa, ba a ma fara ba fa. Kake ta wani washi washi washi, ka gaya mana gaskiya.
Tausayin ka nake ji, ina tausayin ka. Ka gane ko? Gaya mun gaskiya tun da wuri. Ka yarda? Za ka gaya mun? To gaya mun. Ba na son ka na gama irin wannan abu, tunda ba maka komai ba. Ka gaya mun gaskiya kawai.
Faɗi mana.
Yalla bai, yar wutan nan nake so dan Allah ka taimaka ka daina.
Gaya mun gaskiya.
Yalla bai.
Gaya mun.
Allah wata ɗaya.
Wai, kai?
Sai ya haƙuri da Allah zan faɗa gaskiya.
Za ka faɗi gaskiya?
Zan faɗa gaskiya.
Za ka faɗi gaskiya? To tashi ka faɗa, tashi ka faɗa, tashi ka faɗa.
Ya kamata.
A'a, ta ce wai me?
Jima, je kira oga office.
Wallahi ita ce ta zo. Ta ce wai ta zo ta raka ta wani guri. Ni ban san ina za ta kai ta ba wallahi. Ta ce dai kawai za ta raka ta wani. Shikenan ni rabona da ita wallahi.
To bayan nan, ka ji labarin inda ta kai ta ba?
Eh.
Bello, ina son fidda kai daga wannan kangi.
Wallahi.
Shi ne dalilin sa nake tambayar ka daga ni sai kai. Secret ne wannan. Kuma ni mai rufa maka asiri ne. Wannan
Sani? Abokin yaya, abokin naka.
Ai ya dan fara yin dan wani explanation.
Me ya faru? Ka
Ya fara min wani bayani cewa wai wata hajiya siririya mai dan haƙoran maka guda biyu. I think
Kuma ta yi kama da matan nan da muke da ita a kai.
shi ne nake tunani.
Bayani.
Kaga, Bello, in ka ganta za ka gane ta? Amma ka ga wani ka wani sharri fa.
In kai wani sharri za a ƙara ma abin da aka yi ma.
Za a gane ta sosai? Love, a ji a zo da matan.
A Bello, rufe idonka. Ka tabbatar cewa an kama ita za ka gane ta?
Wallahi Allah bai zan gane.
Ba na son yawan rantsuwa. Za ka gane ta?
Zan gane ta.
Ka tabbatas?
Zan gane ta.
Ok. Kuma ya kamata a kawo.
An tun da an aika lawan ya shigo da ita ai.
Yawa yalla bai gata.
Sani.
Eh.
A'a nan.
Na.
Sit down.
Ne da nan.
Wayo.
Me da kafan da Ok, ba.
Wayo Allah Allah Allah.
Bello, saurara tukuna. Buɗe idonka. Kalla nan. Ka gane ni? Eh? Waye wannan?
Allah bai Allah bai.
Wancan fa. Ji mana. Waye wancan?
Allah bai.
Ka gane? Ka gane kowa nan?
Eh.
Wannan fa.
Ce cira ki.
Wallahi tallahi ita ce Allah bai.
Ita ce mai saurara.
Wallahi tallahi wannan ce Allah bai kai.
Ita ce. Tsaya, tsaya, ita ce ba.
Wannan ita ce wallahi muna tare da ke ba ke ce muna tare da Azima kika zo kika tafi da ita ba. Wallahi ita ce Allah bai.
Saurara. Ba na son yawan rantsuwa.
Wace ce Azima?
Wallahi ita ce. Har magana ta ma da ta faɗa wallahi tallahi muryar ta iri ɗaya ce Allah.
Ya aka yi gaya mun ban labarin yadda aka yi.
Muna tare da ita muna zance sai ta ce wai dan Allah Azima wai ta zo ta raka ta wani waje. Ke ba haka ake ba dan Allah dan Muhammadu manzon Allah ba gaskiya na faɗa ba.
Ta dawo da ita? Ke. Ke.
Dan Allah.
Yalla.
Wallahi ita ce Allah bai.
Kin ji abin da ya faɗa? Kin ji?
Na ji.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Dan manzon Allah ta faɗi.
Kai!
Saurara. Hajiya, abin da ke so da ke gaskiyar magana, kin san wannan fuskar wannan ɗan saurayin, kin san shi?
Haka ne ko ba haka ba ne?
Kin taɓa ganin shi?
Na san shi.
Ka gani ko?
Ina kika san a sorry. Ina kika san shi? Faɗa min gaskiya kawai.
Ke.
Yarinyar babansa na kaiwa.
Kika kai mishi me da ita?
Alhaji Sufan ya kaiwa manya.
Babana?
Me da ita? Kai.
Yalla bai babana fa naji tana kira fa. Babana Alhaji Sufa.
Kai.
Ya kawo manya ita.
Ka saurara. Waye manya?
Yalla bai ni ban gane wannan.
A'a tsaya.
Wallahi tallahi ni ban gane wannan abin nan.
Oga, wannan case ɗin gaskiya you better take necessary action this man.
Yanzu? Kai.
Bello.
Ba ma son rawan kai. Ka dan ka ki za mu gyara zaman ka.
Ka gane ko?
Tambayar ta muke ba mu ce kai magana ba.
Abin da nake so da kai. Kai.
Kafata.
Ban da imani. Amma in ta ɗauro ina da imani.
Ita.
Get out. Okay.
To kai.
Bello.
Bello kaji.
Kai.
Kun haɗa baki da kai da babanka. Kun salwantar da yariya amma yanzu ka ce mu wata mata ina to yanzu ta ce babanka ta kaiwa.
Za ka gaya mun gaskiya yanzu yadda al'amarin yake haka.
Ko ba za ka yi magana ba ne?
Ayyo Allah kunne na da Allah yana bai kai haƙuri.
A.
Wallahi tallahi ne ban san komai.
Sani, a je a yi wa 'yan documentation signal su sa mun fim ɗin nan ina son kalle shi da kana ni da shi.
Yes, sir. Yes, sir.
Sai ka dawo.
Okay, sir. All right, sir.
Yawa. Je ka kawai ka dawo. A'a ba ƙyale shi ai ba komai za mu.
Menene kuma?
Kuma yalla bai.
Kana ji? Kai aboki tun farko na ce ni ne abokinka kace ba ka so kai abokata da ni. Na kawo maka wannan kun yi abota da kai. Kaga haka kai wanka? Eh?
Allah bai.
Bai kawo maka mai ba kuma ko? Ko in kawo ma mai ne ka sha ba?
A'a ba zan shafa ba wallahi Allah.
To yanzu to ga to tsaya. Wai wannan Alhaji Sufa shi kaɗai ne Sufa da mahaifinka sunan mahaifinka ne?
To ni dai tun ina yaro da na taso haka na ji ana faɗa.
Kuma ba wani Sufa sai ya.
Ni dai ban taɓa ji ba, in dai ba mawaƙin nan ba tsohon mawaƙin nan wallahi.
To yanzu zauna sosai bari mu ga in shi ne ka gaya mun da akwai wani fim da muke so mu kalla yanzu in shi ne sai ga. Yawa. To a'a kalli to yawa gashi sun fara.
Ai Allah, zan faɗi gaskiya. Gida ki nan magana.
Wannan ne baban naka?
Babana ne wallahi Allah bai.
Shi ne baban naka?
Wallahi shine. Shine wallahi.
Kana da magana? Ku bari in magana. Ina da magana.
Me za ka ga mana?
Magana ce mu ku saurara sai aika gida a kawo kuɗi.
Na me?
Wanda abin hasafi magana ce ta daidaita magana.
Me?
Magana ce ba ta Ba magana ce ai ba.
Me? Abin hasafi?
Ai magana ce yawa ba wani abu ne.
Abdulkarim.
Sa.
Ina dalilin nan?
Gashi nan.
Ɗauko min shi. Samun shi a kunne har yanzu Kai!
Don Muhammadu Rasulullah ka Ka
Samas! Samas!
Muhammadu Rasulullah zan magana zan faɗa zan faɗa zan faɗa zan faɗa gaba da zan faɗa mana.
Samas! Samas! Sai ya faɗi gaskiya. Faɗi! Faɗi! Faɗi!
Na san ta.
Me ka sani?
Na san ta.
Me ka sani?
Na san ta.
Shekara ku nawa?
Ka san Hajiya Reza?
Shekara ku nawa?
Shekara ku nawa?
Mun daɗe.
Shekara ku nawa?
Shekara 10.
Ka ba ta mota?
Na ba ta.
Ya kai dan uwanka?
Da me kuma?
Sama sama.
Da me?
Ka bura magana ka Ka bura magana.
Da me? Mota da me?
Ka
Dan uwanka ya kai da shi? Ya aka da shi? Sama.
Alhaji Salihu ya kai da shi.
Abin da Hajiya ne za ta ci haka aka yi.
Haka ne?
Eh.
Ya aka yi faɗi maimaita?
A'a, ai
Sama.
Faɗi! Faɗi mana!
Ba ka faɗa ba?
An kai an kai an kai.
An kai wa? Wa aka kai wa?
Ka bura dai ka ji magana.
Wa aka kai wa? Faɗi mana!
Wai Allah. Abin da Hajiya ne za ta faɗa ne.
Faɗi mana!
Kaza kaza.
Sama.
An kai wa babba.
An kai wa babba? To dawa kuma?
Shi kenan.
Wannan yarinyar fa ina aka kai ta?
An kai wa babba.
Ita ma?
Eh.
Su nawa ka kai?
Suna da yawa.
To.
Suna da yawa.
Ruwa shi. Banza mai kuɗin wofi dinga wulaƙanta mutane. Kuna shaƙama kuna da arziki a shirin banza da cutar jama'a.
Yanzu to abin da nake so nuna maka, ta tabbata cewa da kai da babanka satan mutane kuke yi. Ku ne ku da
Allah bai ban gane satan mutane muke.
Babanka ɓarawon mutane ne. Eh, ko kana magana ne ɓarawon mutane ba ka gan shi ba. Ga nan ana a daure. Shi ne ka to da kai da baban na kuka haɗa baki kuka ba da mahaifin wannan yarinya Azima da aka ɗauka wai kake cewa budurwarka, ƙarya kake ba budurwarka bace, munafiki. Kun shirya gaba ɗaya za ku tarwatsa ƴan uwanku gaba ɗaya aminan kowa a waje muna ganin cewa tare kuke, amma gaba ɗaya ku ne za ku sarwantar da rayuwarsu. Yanzu ga shi ka ce wannan ubanka ne.
Allah bai babana ne amma ina da magana.
To me magana ka?
Idan dai bincike.
Sani ya ba ku da mana a ce a kashe fim ɗin ku dawo.
Yes sir. Idan dai binciken da kuke yi gaskiya ne. To na yarda idan har babana aikinsa kenan ko kuma sana'arsa kenan. Wallahi duk abin da za ku yi min yalla bai in dai bincike ya tabbatar in ya kasance ni ina ɗaya daga cikin masu wannan aikin na yarda ai. Amma ni ban san abin da ubana yake ciki wallahi yalla bai ko kashe ni za ku sai dai ku yi.
Yanzu zai ka ga yau.
Na gani.
Kuma ka ji abin da aka yi bayani.
Na ji duk abin da kuka faɗa amma ni ku ci gaba da binciken ku wallahi in kashe ni za ku yi ina tsaye akan gaskiya ta. Kawai ni ban san abin da ubana kawai ni ban san abin da yake ciki wallahi in ban da yanzu da kuka nuna.
Yanzu ne kake
Wannan mata kuma ya zo ta faɗa ce da kai komai aka yi Umar a baya sun ɗan ji wasu abubuwa suka faru kai ma da kai a ciki.
Wannan tsakanin su ne abokiyar business ɗin babana ta ce ni kuma ban ma san ta ba. Ni ban taɓa ganin ta ba.
Me ya sana'ar babanka?
Ni ban sani ba, ni babana ɗan kasuwa ne kawai na sani.
Me yake sayarwa?
Kawai na san yana sai da motoci, yana da kamfaninnika daban-daban, ba irin abin da baya yi. Amma ni gaskiya na faɗa ni ban san abin da yake ciki.
Game da
A game da babana.
Yanzu shikenan kana ji?
Ni ban san komai akan wannan ba.
Kai. Na ga maka magana kana cika mutane baki.
Yalla bai gaskiya nake faɗa wallahi ban cika.
Me gaskiya kana za ka ga mutane magana? Wata gaskiya ce da kai? Stupid ma irin ka. Wata gaskiya ce da kai?
Sani Yasa dukkan alamu.
ga mutane magana. Yasa.
Bello, babu wani dogon turanci da za mu yi da kai. Alhamdulillahi za mu je mu gani in wannan yarinya.
Ai Allah na.
Menene haka? Me haka?
Kaga na ma ina jin ma yalla bai wallahi kare ya ce ba ta kaga duba wallahi.
To yanzu
Dan Allah ka
Ka ki ba mu haɗin kai ne.
Za ka sare ni ko kuma ya?
Eh yalla bai ce yi haƙuri dan Allah.
Sai ka shi. Zan ni ma sai in bar.
Aje kafa ka ƙasa.
A?
Wa ya Allah na.
Sani
Wash. Dan Allah yalla bai kai haƙuri mana.
Ba a iyo a nan. Kai ka tada mana wasu suke wasu suna waje.
A gidanka kake ne?
A gidanku nake yalla bai.
Yanzu magana guda ɗaya.
A guda ɗaya zan tabbatar maka shi ne. Kana jina?
Ka saurare shi yana magana.
In za mu ci gaba da bincike, in ya kasance baka da hannu akan wannan al'amari, za mu sake ka. Amma da wajewa
Ai Allah na.
Yale shi aka sani. Yale shi abokina ne. Ne kaga shi ni ne abokinka na gaskiya, shi ba abokinka ba ne.
Abokina ne.
Jimana saurara dibana. Kana ji? Kana ji na? Za mu ci gaba. Yanzu dai in wannan yarinya da aka ce an kai wa manya, in ba su bakunci lahira ba, to ka kuɓuta. In ka bakunci lahira, ta bakunci lahira, to ka san kai ma za ka tafi.
Na yadda.
Ko ka ji ba?
Na yadda.
Kuma ka ga abin da dai mahaifinka ke yi. Ba shari muka yi maka ba, gashi muka kalla.
Haka ya amsa cewa wannan nasa ne. Tabbas ya yarda.
Ai ya da tun tun farko ma shi baban shi. To kaga ba wani shari aka yi Saboda haka magana ta kare.
Shi zai mana deny?
Yanzu abin da za a yi, Sani, ƙyale shi ya yi bayani.
Yasa. Eh, ta bacci za mu bashi.
A to ya yanzu bacci kuke sai?
Yalla bai, me kuke nema kuma? Wallahi gaskiya na faɗa.
A'a, za mu je mu tabbatar wannan yarinyar ba kashe ta ba. Kuma ta tabbatar mana.
Eh?
In yarinya ta amsa mana cewa ba ka da laifi, za mu ƙyale ka ka tafi gida.
Za ka ci abinci?
Yau ma.
Ni ba na son komai wallahi.
Sigaro.
Eh, duk wallahi ni dai ku yi haƙuri da Allah. Duk komai ma ni ku yi haƙuri.
Me kake so ya maka?
Ba ka cin abinci.
Kai.
Me kake so ya maka?
Yalla abokina.
Ku ƙyale ni dan Allah.
Bari zauna, bari zauna gida.
Allah ya bai kai haƙuri.
Ni yanzu
Abokinka.
Sani?
Yes, sir.
In kun ga ku same ni a office.
Okay, sir.
Yawa.
Matso matso ji da Allah. Kai goto to kai kana kuka.
Wallahi wahala ta isa wallahi.
Na dai an daina maka. An daina maka.
Ina ma me ma aka yi?
Wallahi.
Me ma aka yi?
Kaga hannuna ko?
Ba za ku dake ni kwana ni kuka ba. Kin ji ko? Dan yanzu mijina ban san halin da yake ciki ba. Sannan ƴata guda ɗaya rabin raina da ita nake samu nake rayuwa take ɗauke min kewa. Kuka da ke da mijinki da ke ku azzalumai ne.
Hey, Allah na dawo daga Maka zani Madina. Wato azzalicin ma duk ya rasa mu rasa inda za mu yi sai kan ƴar uwarsa. Ko? Saboda guda ɗaya ce a gaban ki. To mu ba ɗauke ta muka yi ba. Kya nemi silaf da ta yi ta tafi yawonta.
Ni bari in ga miki.
Miji kuwa naki wa kya yi jajen miji? Miji ya tafi nema yau maza nawa ne suke zaune.
Ni dole in jajen miji na mana.
Kowa ya buɗa da ya tafi nema, ita ma ƴar taki ta ba zama ta tafi. Amma kake kuma zancen ƴarki a cikin gidanmu. Kuma kan sake jin zancen wannan na makota ko gidan biki ko gidan suna, billahi lazi kunyar ki nake ji, fita daga ido Billahi lazi ki fita daga ido na, na gaya miki.
Ni ba ka jin wata kunya. Wace kunya ta
To shi kenan. To na gama. Tafiya kuma zan yi.
Ai wallahi Wa?
Kaki sake neman miji.
Ai wallahi
Gidanki gidana ne. Gidanki gidana ne. Wallahi ki kiyaye ni.
Kiyaye ki?
Wallahi tallahi in ne kulun kulun kumura da ke na danne ki a cikin har Ƙwarai da gaske.
Dan kin ganki haka? Dan kin ganki haka?
To cewa kike yi ta gina bata shiga ba ne?
Ina?
Ko kina zaton ta gina bata shiga ba ne?
Kinga, bari in ga miki gaskiya. Duk inda yata take yau sai kin Ni wallahi.
Lalle a lo tsiya a lo danja. Yarki ta tafi yawon duniya.
Wa?
Ai ni ta takalmin neman binta. Yarki ta tafi yawon duniya.
Wallahi yata ba haka take ba.
To ai kuma sai neme ta.
Ai ke biki bai kamata ba ki ce.
Yo ina ke in duniya da gaskiyar. Yo a'a ba ki ɗauka haka ba.
Ba
Da ba ki zo gidanmu neman ta ba, inda yarki yar mu ce da ba ki zo gidanmu neman.
Ya zan zo gidanku neman ta ba?
Wallahi har ki ce wai ke kina neman yarki a hannun
Dole ne zo gidanku. Tilas ne zo gidanku.
To sai ki nemi yarki, ba zan fita ba.
Wallahi Wa?
Bari ki ga fita Da kama ni zaki.
Ai wallahi ba za ki fita. Eh, yawancin ganki haka kina tsammani. Ji kike
Wannan in ba lallata ki nayi ba.
Wani ma ki Lallata ni.
A gidan nan da ka kin fita. Na rantsi da Allah da ki zan yi.
A zo da ke da kana kuka.
Hajiya, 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 ya haka?
Eh, wallahi ba zan Ina dalilin da za ta zama tana cin
Ya haka da Allah.
Wace ce? Ba ƴata ta bata jama'a wani ce ta yi sai mun nemo ƴar. Na gidanmu ma ta bata.
Faɗa.
Yo wannan ban daka ta na huce ba.
Ya gida kuma na mata bata.
Saurara, Hajiya, saurara.
Haba.
Ai bai kamata ba. Bugu da girman ku ku tsaya kuna irin wannan.
Sai a yi. Sai a yi.
Ya dole ne na yi ni.
Har gida fa ta bi ni tana mun wannan ƙananan magana.
Kuma babu na ce
Da ce har ya fita gari.
Yanzu wannan dan Allah dan Annabi duk wannan hayaniya da ake yi a makwabta kowa yana ji. Kowa yana jin abin da ake yi. Yanzu da girman ku yanzu ku tsaya kuna ta irin wannan bare-bare. Wannan ana ta jin abin da kuke hayaniya. Duk wannan rashin fuskantar juna ne. Yanzu inda kun san abin da ake ciki, wallahi tallahi na imanin ba za ku kai ga yin wannan hayaniya. Har neman kokowa kuke da girman ku saboda Allah. Hajiya.
To yaushe kuma?
Ke koko ai me zai
To kai yanzu me ya kawo ka?
Kaga abin da zan gaya maka. Kana ni ka gaya mun komai ba abin da zaka gaya mun.
Ai hawa na haƙuri kake bata? Haƙuri me zaka zo ka bata?
Ni kaga ni duk inda yata take ka mun yata kawai in kana so in hakura, amma ni ban ga yata ba, ni da wani haƙuri garan.
To goga abin da nake so ki gane.
Kwantar da hankalinki tukunna.
Ya ma hankali na zai iya kwanta.
Azima, yauwa, Azima tana nan. Yanzu nan ma yanzu na baro Shehu da ita za su taho nan gidan yanzu yanzu nan ma suna nan.
Ni kaga.
To kin ji tana can gurin saurayinta.
Hajiya. Hajiya.
Shine za ki ce wai mu muka ɓoye ta. To sai ki san kini bibin da kika warware aka fito min da mijina da kika je kika haɗa baki da su aka kama shi.
Hajiya.
Yau kya san kini bibi ta she
Ni na haɗa baki da su?
Hajiya.
ko kowa bai gamu ba.
Ni na haɗa
Hajiya.
To wai ko
baki da su? Ni na haɗa baki
Dan Allah dan Annabi ku
kowa bai gamu ba.
da su?
Yo ina zan saurara ka ce Azima tana zuwa ita da Shehu.
saurara tukuna. Saurara Hajiya. Yanzu dai dan Allah Hajiya ki saurara. Saurara gogo.
Kaga ni ba zan yadda ba, ni ta bata mun suna.
Eh, saurara. Yanzu Shehu da shi da Azima, saurara mana gogo.
Wato ni ma yanzu wato shikenan ma ni bata sunan mutane nake.
Dan Allah ki saurara.
Yo yaushe kuma miji kin sa an je an kame shi ashe yarinya na gidan
Dan Allah ku saurara.
Ya ba shi da gaskiya
saurayi.
Yanzu dai ko
ne ai.
Eh,
Ba shi da gaskiya.
ƙananan yara ne ake ce musu.
to ai yanzu kin ji inda yarki ta bullo.
Ko ƙananan yara.
Ba shi da gaskiya.
Wallahi tallahi kin ji inda yarki ta bullo.
Yo ina ga gaskiya da mijin.
Kunya ko ta kan miki.
Yawa, ba ta komai ba.
Inda har Azima ta zo nan da Shehu kunya ta kan miki.
Amma dai yanzu ko ƙananan yara ne aka ce su bari sa haƙura.
Ina?
Magana Azima na gaya muku yanzu suna nan zuwa ita da Shehu. Hajiya, abin da nake so yake ke kuma mu tafi gida yanzu nan zan je in miki bayani. Domin inda alaikum salam.
Salamu alaikum.
A'a Shehu, ina gajiya.
Hello. Na gajiya.
San da zuwa. Lafiya kalau.
To ga Azima ga Shehu.
Sun lafiya.
Zancen ya ƙare kai sai ka shige gaba mu tafi.
An saurara tukuna Hajiya.
Ai bai kare ba.
Yo me za a saurara a ji?
A'a ya zan saurara
Bai kare ba.
Yo ina ko ya ƙare sai kin
a saurara.
Bai kare ba.
kuma koma kin kullo.
Hajiya, Hajiya, saurara, abin da nake so a game da Shehu.
Eh.
Ni na fi so Hajiya ki saurare ni tukuna. In mun je gida zan miki dogon bayani ne, amma duk zan gaya miki komai da komai abin da yake faruwa. Saboda haka yanzu a maganar Azima, abin da yake raina gaskiya yanzu babu shi. Sai dai ni wannan Shehu yanzu na ɗauke shi a matsayin ƙanina. Saboda haka duk wani abu da ya kama na game da magana auren su, to ba wani abu duk na ɗauka zan yi. Tamkar wato Abba ne zai yi. Duk wani abu da ya kama Hajiya, in mun je gida zan miki bayanin wannan abu, shi yasa nake faɗa duk da yake da baki san me yake faruwa ba.
Kai ne za ka yi wa Azima aure?
Ba komai Hajiya, in na je ne miki bayani.
To Allah ba mu alheri sai ka taho.
Ki dan yi haƙuri Hajiya, zan zo miki bayani.
A'a sai ka taho. Kuma ta gaida Aishi.
Saboda haka abin da nake so gogo da Azima da Shehu, na yi musu alƙawarin gida guda wanda za su zauna. Kuma duk wani abu da ya kama wanda za a yi na auren nan, to a shirye nake da na yi musu. Saboda haka ba wani abu. A hankali za a gano yadda kan magana take. Saboda haka ni zan ƙarasa, kin ga yadda Hajiya yanzu ta yi fushi akan wannan abu. A yi haƙuri.
Na gode wannan yaro, Allah ya maka albarka, na gode.
Shehu, zan ƙarasa. To mu je za mu shiga kina ba.
Kadan kadan kadan. In ka tafi gari.